Bismillahir Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar, kashi na 11. Sai dai daga yanayin da ya shigo gidan ta san ba lafiya ba. "Ku je mota, ina zuwa," ya faɗi yana shigewa ɗakinsa. Yaran suka fita, amma ita sai ta bi bayansa. Sanda ta shiga yana waya, gaba ɗaya birkito da wata shelf da yake ajiye files ɗinsa na ofis, da alama wani abu yake nema. "A yi duk abin da ya kamata kafin na zo, yanzu za mu taho insha Allah." Daji ya faɗi, kafin ya kashe wayar ya shiga ɗiban wasu daga cikin files ɗin da ya zubar. Ya miƙa mata yana faɗin, "Joseph na waje, please ki bashi, za mu yi waya." Ta karɓa ta fita, a ranta tana tunanin me yake faruwa to. Haka ta miƙa Joseph files ɗin, tana shirin komawa sai gashi ya fito bayan ya kulle gidan. Gurin wuta gidan ya nufa ya kashe ta gaba ɗaya. Sai ta kalle shi tana cewa, "Akwai kaya a freezer fa, za su lalace. Please mu je kawai," ya faɗi yana buɗe mota ya shiga. Ita ma sai ta buɗe gaban ta shiga kawai, ya tada mota suka tafi. A airport ɗin ya ajiye motar suka tashi zuwa Gombe gaba ɗayansu. Asma'u tana mamakin wai me yake faruwa ne. Dan dai ba da shi suka shirya tafiyar ba, kuma yanayin da ta gan shi a ciki ba ta yi zaton zai mata wani bayani ba. Kuma dai yaya ne, Allah ya kai su lafiya, za su gani ai. Allah dai ya sa alkhairi ne. Gombe. Daga airport, direct asibitin da suke zuwa Naziru ya wuce da Bashir da Asma'u. Yaran kuma Sa'ad wanda Naziru yake bi ne ya kwashe su a tasa motar suka wuce gidan Dada. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ta furta lokacin da ta yi arba da Amira da ke kwance ta yi wani irin kumburi kamar za ta fashe. Cikin tashin hankali ta kalli Bashir da shi ma ganinta a hakan ya yi bala'in tayar masa da hankali. A yadda aka yi masa waya bai yi zaton abin ya kai haka ba. Yana ofis da safe Ismail yayanta wanda suke uba ɗaya ya kira shi. Wai tana tsaye ta yanke jiki ta faɗi. Dama dai tun kwana 2 take yawan yi masa ƙorafin ciwon kai da jiri. Ya ce wa Naziru ya kai ta asibiti, ya kuma je, amma ta ƙi zuwa. Nazirin kuma ya gaya masa. Bai yi mata magana ba, dan dama ba shine karo na farko da za ta ce ba ta da lafiyar ba, in ya ce a kai ta asibiti ta ƙi zuwa. Sai dai ta karɓe kuɗin ta kashe kawai. Yanzu barin ta ya sai ya zo sannan zai kora mata wonin, sai kuma ga wannan abin ya faru. Da aka kawo ta asibitin likita yake gaya musu jininta ne ya hau sosai, ga kuma alamun preeclampsia tare da ita, wato jijjiga. Kuma dama tuntuni ya gaya mata duk sanda ta ji wani sauyi ko kuma alama, ta zo a duba ta tunda cikinta ya shiga wata na 7. To awon ma sai ta ga dama take zuwa. Gashi yanzu abin da ba a so ya faru, sai fatan Allah ya kawo sauƙi kawai. Suna tsaye jungun jungun, Bashir ya tafi ofis ɗin dakta. A can yake gaya masa dole sai dai su yi mata aiki, in dai ana so a ceto rayuwarta. Dan barinta da cikin zai zamar mata haɗari. "To dakta, ai kuma cikin bai isa haihuwa ba," Bashir ya faɗi a sanyaye. "Wannan ba matsala ba ne injiniya, idan an cire shi za mu saka shi a kwalba ne, sai mu ci gaba da kula da shi, har sanda zai isa ɗauka. Amma yin aiki yanzu shine kaɗai maslahar mu. Ban san wace irin yarinya bace ita da bata damu da lafiyar jikinta ba. Ta yaya ma za a yi tana zaune har ta kai wannan stage ɗin, amma bata zo asibiti ba, tunda ba abu ne da yake faruwa lokaci ɗaya ba." Shi dai Bashir ba shi da ta cewa, takardar da likitan ya bashi ya saka hannu, ya ce su kwantar da hankalinsu. Babu komai, insha Allah za su ci gaba da monitoring ɗinta. Su samu jinin ya sauka kafin a shiga da ita aiki, sai ta mata addu'a kawai. Da ya fito reception a can wani lungu ya hango Adda, an sha kuka an gode wa Allah. Sai ‘yan idanu kawai take ta ƙiftawa. Sai a sannan ya samu suka gaisa, kafin ya ce wa Asma'u da tuni jikinta ya mutu, tafi Naziru ya kai ta gida ta huta. Jimawa zai taho. Fatan samun sauƙi ta yi wa Amira ta bi Naziru suka wuce gida. Sai da Amira ta kwana ɗaya, a daren rana ta biyu aka yi mata aiki. Cikin ikon Allah aka ciro mata ‘yar ƙaramar ‘yarta bakwaini mai tsananin kama da Farida. Sosai Bashir ya yi murnar samun mace. Sanda aka nuna masa bebin kafin aka saka ta a kwalba. Don cikin daren ko ya rinka buga waya yana gaya mutane haihuwar. Ya kira wayar Asma'u lokacin har ta fara bacci don ba su daɗe da dawowa daga asibiti ba. Suna can ma aka shiga da ita aikin. Ganin dare ya fara ga yara ya sa ta tafi gida. Masha Allah, Allah ya raya, ita kuma Allah ya bata lafiya. Ka ce Farida ta yi ‘yar uwa, abokiyar shawara. Ta faɗa bayan da ta ɗaga wayar. Wallahi fa, sai ma kin ganta kamar su ɗaya, kamar sanda kika haifi Faridan, girma kawai ta fita. Bashir ya faɗa cike da ɗoki kafin suka yi sallama. Bacinta ta koma, don dama tun da suka dawo ta rufe gida. Ta san ba dawowa zai yi ba, don jiya ma can ya kwana sai da safe ya zo ya wanka ya canza kaya. Bare kuma yau da ya sami ya, ai ba batun zuwa gida kuma. Washe gari da wuri ta tashi ta hau shirye-shirye, Don tana so ta je gidansu, ga kuma zuwa asibiti. Sai da ta yi girki, ta yi musu farfesun kaji, ta soya doya, sannan ta dama Amira kunun gyaɗa, duk da bata san ko za ta fara cin abinci yau ɗin ba. Sannan ta dafa ti, suka shirya gaba ɗaya ita da yaran. Suna ta murna da ta gaya musu sun yi ƙanwa. Sai gurin 10 sannan ta haɗa komai suka tafi. Ɗakin danƙan yake da ‘'yan dubiya, ‘'yan gidan su Bashir da kuma dangin Amira. Sai hayaniya ake don ta farfaɗo tun da asuba. Baya da likitan bai yi ba akan su bata ta huta, amma sun ƙi. Ƙarshe ya ji haushi ya tafiyarsa ya basu. Ya kuma gaya nurses ɗin kan wanda ya neme shi idan wani abu ya faru, don ya gaji da halinsu kuma. Aliyu da Jafar ne akan gaba sun yi kama kama da kwandon da ta zubo abincin, su kuma suna bin sa a baya. Suka shiga ɗakin da sallama. Fuskar ta ɗauke da fara'a suka shiga gaisawa da mutanen ɗakin, ta yi musu barka, kafin ta juya kan Amira da tun shigowa Asma'un ta ɗaure fuska tam, ta ƙi koda kallon sashin da take. Amira, sannu, ya jiki? Ta tambaye ta. Idan ta amsa, to ku da kuke sauraro na kun amsa. Abin ya bala'in ba Aisha babbar yaya su Amira da suke uba ɗaya haushi, har sai da ta yi wa Amira magana. Ta ce, kina ji tana miki magana, amma saboda raini da wulaƙanci ba za ki amsa ba? Bata ko motsa ba, sai ma cuna baki gaba da ta yi. Dama fuskar nan duk a kumbure tana ta ƙunƙuni. Asma'u kan ko a jikinta, yo ita bata ga abin da zai sa Amira ma ta ce ba za ta kula ta ba. Idan kishi ne ma ai ita ya kamata ta yi, tunda ai ita aka aura wa miji. Allah ya raya, ta sake musu kafin ta juya da niyyar fita, dan dama yaran tunda suka gaishe su suka yi waje abinsu. Dab da za ta fita ta jiyo murya Adana tambayar wa ya kawo abinci. Ashe tana ban ɗaki, sai ta jiyo ta dawo cikin ɗakin. Ta durƙusa har ƙasa ta gaishe ta. Fuska Adda a washe ta amsa mata, tana tambayar ta ina mazajen nata, ta ce suna waje. Aushi ne suka fita basu ko bani kuɗin cefane ba? Ai kuwa su dawo don ba zan yadda ba. Adda ta faɗi cikin sigar wasa. Asma'u ta yi murmushi kawai ta miƙe tana musu sallama ta fice. Wato yadda Adda take wanke idanunta, bata taɓa nuna wani abu akan auren Amira da Bashir ba, abin yana bala'in ɗaure mata kai. Mutum? Ka kalle shi kawai. A reception ta haɗu da Bashir da ya je gidansu ya ɗauko Dada, dan Naziru yana makaranta yau. Cikin mutunta ta gaishe ta tare da yi musu barka. Dada ta wuce ciki, Bashir kuma ya bi bayan Asma'u. Har kun ƙaraso kenan. Yanzu nake so dama na tafi gidan na yi wanka na ɗan huta, wallahi duk na gaji. Ya faɗi yana jingina da motar da tuni su Jafar suka shige bayan sun gaisa da Dada. Ya kamata kam, abincin kama na nan na ajiye maka, na yi zaton kafin mu fito za ka dawo, kuma sai na ji shiru. Mu za mu wuce babban gida, ƙila idan za mu dawo da daddare ma sake shigowa mu duba su. Asma'u ta faɗi tana ƙoƙarin buɗe motar. Ba za ki je ki ga bebin ba? Ya tambaye ta. Ai ba za su bari ba ka sani. Ba komai, Allah ya bata lafiya. Idan lokacin fito da ita yayi za mu ganta ai. Mu da za ta dawo gidanmu ma da zama? Eh, kuma haka ne. Bari in shiga in fito, ni ma wucewa zan yi. Ku gaida mutanen gidan. Ban samu na shiga ba wallahi. Yanzu ma da za mu fito na ga kamar Alhaji Ƙarami da Siyaye Mudassir a ƙofar gida, ashe yana gari. Eh, ya zo ɗaurin auren yarinya amininsa ne jiya. Saurin da nake ta yi ma kenan don mu tarar da shi, saboda an ce yau zai koma. Da haka suka yi sallama ya shiga ciki, ita kuma ta ja mota suka nufi gidansu. A can ɗakin kuwa bayan fita Asma'u, da yawansu suka yi wa Amira ca akan abin da ta yi bata kyauta ba. Ada ta tambaye me ya faru, Anta Aisha ta gaya mata. Ai ni na rasa irin wannan yarinya. Dan barikin nan ma wai bata iya ba, sai bakin kishi kuru-kuru, me amfaninsa? Wallahi fa Adda, in ni ce ita yadda Anta Asma'u ta mai da komai ba komai ba, ake gaisawar mutunci. Ai wallahi sakewa zan yi mu ci gaba da yadda muke yi. Amma kin zauna kina ta kuntata a kanki, ita kuma kina ganin ta cikin walwala. Ji jikinta dan Allah. Wannan shegen leshin nata fa wallahi ya kai 100,000. Ga zobuna a hannunta. Ji kamshin turare dan Allah. Har yanzu bai bar gun nan ba fa. In ji Samira kanwa Bashir wadda suke sa'anni da Amira. Hira suka ci gaba da yi da take ƙona Amira rai, dan yaban Asma'un suke, ga dabyan kaji suna ci abinsu. A haka Dada ta shigo ta same su, ta kuwa ji daɗin abincin da ta tara Asma'un ta kawo, duk da ita ma ta taho musu da abinci, amma ta san ba lallai ya isa ba, tunda kusan duk yaran suna nan. Asma'u ko hankali kwance suka isa gidansu, wanda layi ɗaya ne ya raba su da gidansu Bashir, dan sai ka bi ta ƙofar gidansu Bashir ɗin, sannan za ka shiga layin gidansu, wanda yake close ne. Cike da murna Sa'idu ɗan Baba Buzu, ɗaya daga cikin masu gadin gidansu tun na ƙuruciya da ya maye gurbin babansa yanzu, ya wangale mata katafaren gate ɗin gidan na alfarma ta shiga.
Tabbas gidan ya amsa sunansa na babban gida, domin kuwa layi guda ne. Haka tun daga gate da katangar gidan, za ka san cewa ba ƙaramin gidan mai arziki ba ne. Tana gama fakin a inda aka tanadar wa motoci, ga sunan birjik, da alama yau akwai mutane da yawa a gidan. Yaran suka fito da gudu saboda hango cousin ɗinsu, wato yaran yayye da ƙannan Asma'u da suka yi. Sai a lokacin ta tana yau Sunday, kusan duka 'yan gidan da suke a cikin garin Gombe, mata da maza, suna zuwa gidan yau da iyalansu, su wuni, tun zamanin da mahaifinsa yake raye, har yau kuwa ba su fasa ba. Sai da ta gaida samarin da ke zaune a bakin gate, yawanci du masu aikin gidan ne, sannan ta shiga cikin gidan. Ɓangaren Hajiya Babba ta nufa, dan a irin wannan lokaci ta san a can za ta samu kusan kowa. Ai kuwa tana shiga katafaren falon nata, fuskarta ta ƙara faɗaɗa da murmushi, ganin ‘yan uwanta har ma da waɗanda ba ta yi zato ba. Kai tsaye inda Hajiya Babba take ta nufa, farar Bafulatana da a ƙiyasi ta ba 60 baya, amma jin daɗin da take ciki ya ɓoye shekarunta. "Maraba maraba da mutanen Legas," take faɗi sanda Asma'un ta nufo ta. Sai da ta zauna dab da ƙafafunta tana ɗaukar wani ɗan yaro da ya riƙo mata mayafi da bata san ko ɗan waye ba, sannan ta shiga gaishe ta. Cike da ƙaunar juna da ta gina a tsakaninsu, suka shiga gaisa da sauran ‘yan uwanta da suke falon. Sai tsiya suke mata, wai ta ƙara kyau, ta yi wani haske, ta zama wanke ka taɓa. Ita dai sai dariya kawai take musu. Suna cikin gaisa Alhaji Ƙarami ya shigo, Aliyu na take masa baya don dama mutuminsa ne. Gaishe shi tai, ya amsa mata cike da kula yana tambayar ta aiki. Babu dai wata matsala ko? Ta ce masa babu. Sannan ya yi wa Hajiya Babba sallama, bayan ya musu gajeriyar nasiha da tunatarwa da ya saba musu a duk lokacin da suka haɗu irin haka, akan su riƙe zumuncin da mahaifinsu ya sha wahala gina su a kai. Sai da ya bi duk wanda yake zaune da 5,000 5,000, sannan ya musu sallama. Direban sai ya ja shi suka wuce Abuja, inda yake zaune da iyalansa. Dama an ce babban wa makwafin uba, to tabbas su dai sun yi dace, don kuwa Alhaji Ƙarami ya maye gurbin uban da suka rasa. A gaba ta saka yaranta suka zaga sauran ɓangare biyu na matan gidan, suka gaisa da Hajiya Umma da Hajiya Ajin kafin suka wuce sabga su. Ita kuma ta koma ɓangaren Hajiya Babba inda sauran 'yan kwamiti suke jiranta a tattauna. Ke, ashe kishiyarki ta haihu? Ɗazu na ji Abbas yana gaya wa Hajiya Babba. Ikilima yayata ta faɗa. Sai da ta cire mayafinta ta aje a gefe, ta zame ɗan kwalinta ya baya, sannan ta ce wallahi fa ta haihu, an mata CS jiya da daddare, an ciro mata baby girl. Ayya, CS ne? Allah ya bata lafiya ya raya abin da aka samu. Cewar Anta Hauwa, matar yayansa Sunusi. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Kin je kenan? Na je mana, daga can ma nake yanzu. Cap, kuma kika kwashi jiki kika je. Ni fa wallahi ya Asma'u kina bani mamaki. Na rantse da Allah idan ni ce ko kallon banza yarinya nan bata ishe ni ba, bare na arziki. Wallahi ba zan je duba ta ba. Ba ta da mutunci fa kwata-kwata. Baki san abin da ta mana ba ne ranar sunan Rufaida. Ƙanwarsu ce, ita ma tana auren yayan Amira da suke uba ɗaya. Wai saboda ba ta da kunya, ta kalle mu muna zaune, wai ba mu gaishe ta ba? Idan Bashir ne ai dole mu gaida shi. Tunda mijin yarmu ne, don haka matsayi ɗaya take da shi a gunmu. Ita kishiyar yayanmu ce. Wallahi Anta Habi ce kaɗai ta hana mu mu naɗa mata ɗan iskan duka a rana. Amma da sai mun koya mata hankali. Cewar Amina, kuma daga yadda take magana za ka gane zallar takaicin Amiran take ji. Asma'u ta yi dariya ta ce to ai sai ku gaishe ta. Me a ciki? Zuwa dubiya kuma ke ma ai za ki je. Dan ciwo na gaba da komai. Sannan ranar suna dole ku zo a sha shagali da ku. Tab, Allah ya rufa asiri. Aminan ta faɗa tana turo baki. Suka yi dariya gaba ɗaya. Dan dama in dai aka fara wannan drama, Amina ba ta da dama. A fili take nuna jin zafin Amiran, har ma da na Bashir ɗin. Dan ita fa tun da ya auren nan ta daina gaishe shi. A cewar ta yadda bai ji kunyar ciwo ‘yar uwarta fuska ba, ita ma ba za ta ji kunyar ɗauke kai idan ta gan shi ba. Amma dai ta daina gaishe shi. Asma'u takan ce wai Amina inda ke ce a matsayina ban san me zaki ba. Ita kuma takan ce ai wallahi Anta Asma'u da ko tsire na su Alhaji Ƙarami za su yi to na gama auren nan don wallahi ba zan koma ba. Ranar wunin daɗi suka yi, suka sha hirarsu kamar kar su rabu. Sai bayan isha suka fara watsewa, bayan ta yi musu alkawarin za ta bi kowace gidanta su gaisa, tunda za ta kwana 2 a garin. Daga ita sai Abdallah suka koma gida, sauran yaran kowa ya kama gabansa. Dan dama idan suka zo, in dai ba tare da Bashir ba, to ba sa zaman gida. In yana nan ne yake matse su, baya taɓa bari su je ko ina. Yanzu ma abin da ya sa ta bar su, dan yana cikin wannan ɗigimi, bai zama lalle ma ya fuskanci ba sa gidan ba. Sai da ta biya asibiti ta sake duba su.
A can ɗin dai ta kuma samunsa, kuma a can suka bar shi suka yo gida, ya ce sai ya taho, amma har suka kwanta bai dawo ba. Sai da asuba sannan ta ji motsinsa, dan a ɗakinta suka kwanta ita da Abdallah. Washe gari Litinin Bashir ya yi sammakon komawa aiki bayan ya bar komai da za a buƙata a hannun Naziru. Ranan ma bata wuni a gida ba, gidan yaya Bilkisu ta je da suke ciki ɗaya, kuma ita kaɗai ce yanzu a Gombe. Babbar yayarsa Antu Sahima tana Amerika da mijinta, sai Junaidiya da take Abuja, sauran uku kuma maza ne, biyun ƙannanta ne ‘'yan biyu, Bilal da Nasir, suna karatun Masters a China. Sai yayanta ɗaya, Muslim, ya yi aure tuni yana zaune a Rivers da matarsa da yaransa biyu, da a Lagos yake shi ma aka yi masa transfer. Sosai suka sha hira da yayar tata, har dare kamar kar su rabu. Sun yi sallama akan nan da kwana 7 za su tafi Yola tare gurin mamansu, duk da ita Asma'u ta so nan da kwana 2 ta wuce. Amma yaya Bilki ta ce ta bari sai an yi raɗin sunan 'yar Amira, idan ya so ko bata samu taron sunan ba, babu matsala. Amma yanzu idan ta tafi, zai zama abin magana ne, akan hakan suka rabu. Haka ta ci gaba da zaga 'yan uwanta har ana gobe sunan Amira. Bayan la'asar tana zaune ta jiyo hayaniya an buɗe gate. Ta wundan falon ta leƙa, ga mamakinta sai daga sa'adda da ke fitowa daga mota da Amira tana takawa da kyar. Ba ta ga jaririyar ba, tana asibiti ita har yanzu. Bangaren Amiran suka nufa, sai da suka shige sannan ta koma ta zauna tana mamakin ta san da yau za a sallame ta, dan ya gaya mata tun jiya da ya dawo. Amma ba ta yi zaton nan za ta dawo ba ko don yanayin jikinta. Amma ita meye nata? Sai da ta yi sallar isha da dogon hijabinta a jikinta, ta nufi ɓangaren Amiran da kulolin da ta zuba tuwo da miyar kuka da ta saka Amna ta yi. Sai da ta yi sallama uku sannan suka jiyo ta. Ta tura ƙofar ɗakin ta shiga, duk suka yi wani tsilli-tsilli alamar ba su da gaskiya, don gulmanta suke a lokacin da ta shigo. Bayan sun gaisa ta sake mata ya jiki, yau dai ta amsa mata, bata zauna ba ta yi musu sallama ta koma gurinta. Washe gari suna, da asuba a masallacin unguwarsa aka raɗa yarinya suna, ta ci sunan Addafatu. Asma'u na ɗaki Farida take gaya mata, amma Antu Ummi ta ce Iman za su riƙa kiranta. Sai ta yi murmushi kawai, ta tuna sunan Farida ta ce nan ma ya saka mata Maryam, sunan mamanta, tunda ya ce ba sunan Dada zai saka ba, amma ya ce mata shi ba shi da ra'ayin yi wa wani takwara. Ko Aliyu da ya saka, ra'ayin kansa ne, ba don Aliyu abokinsa ba, kamar yadda ake zato. Ana Abdallah kuwa cewa ya ta sai rago, haka kuwa ta siya. Haka aka yanka bebi Iman raguna biyu. Ba a yi wani taro ba a ranar tunda tana asibiti har sannan. Sun dai ƙudurce a ransa sai sun yi nan gaba. Dalilin ma da ya sa suka dawo da ita gidanta kenan, saboda duk abin da za a yi, a yi akan idon Asma'u. Dan Amira ta ce shagali za ta yi na kece raini. Washe gari suka soya naman su, ko hanji ba su aika Asma'u ba, to ba su ma san asibancin barin gari ta ba ita da yaranta zuwa Yola. Suka rabe abin su tas, dan Bashir ma ya tafi tun da safe, kuma har nasa rabon suka cinye. Namiji kenan mai ɗabi'u kala-kala. Sai kina tunanin kin gama sanin halin mijinki kaf, da zarar yayi wani auren, sai ki ga wani sabon halin nashi ya bullo. Ko dai wadda ta shigo ce ta koya mishi, ko kuma dama yana da wannan halin daga baya ya fito da shi. To Allah ya sa mu dace. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.